Raka'atayil fajri, wato raka'o'i biyu na alfijir. Yarka'u ya zo da ma'anar ya ambaci sallar da ruku'u, saboda kamar yadda malamai suke cewa warka'u ma'ar raki'ina, ma'anansa sallu ma'al musallina, ku yi sallah tare da masu yin sallah. To shine a nan shi ma ya amfani da wannan lafazin irin na Alqur'ani cewa wa yarka'u raka'atayil fajri, zai yi sallah raka'o'i guda biyu da ake ce musu raka'atul fajri.
قبل صلاة الصبح.
Zai yi wa'annan raka'o'i ne kafin sallar asuba.
بعد الفجر.
Bayan hudowar alfijir. Ita sallar raka'atul fajri wato nafila ce wanda ake kiranta da giba, ma'ana an yi kwaɗayi a cikin ladanta. Sallah ce da take da lada ƙwarai. Nana Aisha tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa barin yin wannan sallah ta raka'atul fajr ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa kamar yadda ya zo cikin hadisi, raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ana raka'atul fajr tafi duniya da abin da yake cikin duniya. Da za a baka duniya da abin da yake cikinta, to idan kai raka'atul fajr za Allah zai baka lada wanda abin da zaka samu yafi abin da yake cikin duniya gabaki ɗayanta. Yana faɗa yana cewa la tad'u raka'atayil fajr walau daradatkumul khayl, kada ku bar raka'atul fajr koda da wakai suna korar ku, ma'ana koda a garin ku ana yaƙi, to ku tsaya ku yi sallar raka'atul fajr. Da yawa mutane suna yin wato takaitawa a wajen wannan raka'o'i guda biyu. Raka'o'i ne guda biyu da ake yin su bayan hudowan alfijir, waɗanda suke da lada ƙwarai da gaske. To shine nan bayan ya gama mana bayani akan sallar asuba, to kuma sai yake yi mana magana akan ita wannan nafila da ake ce mata raka'atul fajr.
يقرأ في كل ركعة بأم القرآن.
Zai karanta Fatiha a kowace raka'a.
سرها.
Kuma zai asirta ta. Kaga kar ka ɗauke ta ka bata hukuncin sallar dare, domin sallolin dare ana bayyanar da karatu a ciki. To ya taraka ta fajiri sallah ce zaka yi ta wanda Fatiha kawai za a karanta, ana karanta ta a gurguje. Nana Aisha tana cewa yakan yi ta ma har mu rinka tunanin wai ya ma karanta Fatiha ko bai karanta ba, saboda yadda yake yin ta da sauri.
والقراءة في الظهر.
To sai kuma sallar azhar, ya ce yin karatu a sallar azhar
بنحو القراءة في الصبح.
shi ma irin misalin karatu ne a sallar asuba.
من الديوان.
Shi ma zai karanta ne daga wato surori diwalul mufassal, manya-manyan wato surori waɗanda suke daga jajjerun ayoyi ko gajajjerun surori waɗanda suka fi tsayi, su ma daga ciki zai karanta.
أو دون ذلك.
Ko kuma abin da bai kai karatu a sallar asuba ba da kaɗan, ma'ana sallar asuba ya zama karatunta ya fi tsayi, ita kuma azahar ko kai daidai da sallar asuba, ko kuma karatun da za ka yi a sallar azahar ya zama bai kai tsayin wanda ake yi a sallar asuba ba da kaɗan.
ولا يجهر فيها بشيء من القراءة.
Amma a cikin sallar azahar ba zai bayyanar da wani abu na karatu ba, ma'ana ba zai yi karatu a bayyana ba a sallar azahar, ba a bayyana karatu.
ويقرأ في الأولى والثانية.
Zai yi karatu a raka'a farko, a cikin ta farko da ta biyu, a kowace raka'a zai karanta Ummul Qur'an, zai karanta Fatiha.
وسورة سرا.
Kuma zai karanta sura kowace iri sirran, a asirce. Kun ga a mazhabar Imamu Malik, abin da ake so da kai a sallah, ka karanta Fatiha cikakkiya kuma ka karanta sura cikakkiya. Wannan shine abin da aka fi so, ka karanta Fatiha cikakkiya, ka karanta sura cikakkiya, domin karanta sura cikakkiya shi yake nuna ka karanta dukkanin abin da wannan sura take so ta yi magana a kan shi. Saboda haka shi yafi, ba wai burgewa ba ne sai ka datso can ciki, a'a, ka karanta sura guda, in dai sura ce daga diwalul mufassal ko mutawassitatu ko qisaru, duk wanda kai to shikenan.
وفي الأخيرتين بأم القرآن وحدها سرا.
To a raka'o'i biyu kuma na ƙarshe na sallar azhar, to zai karanta Fatiha ita kaɗai a asirci. Saboda haka a sallar azhar raka'o'i biyu na farko za a karanta Fatiha a kowace raka'a, Fatiha da sura. Raka'a ta biyu Fatiha da sura. In an yi zaman tahiya an taso, za a karanta Fatiha ba sura. Raka'a ta huɗu za a karanta Fatiha ba sura, kuma shi ma wannan gaba ɗaya za a yi shi a asirce.
ويتشهد في الجلسة الأولى.
Kuma zai yi tahiya a zama na farko, tun da raka'a huɗu ake, in an yi raka'a biyu za a tsaya a yi tahiya, to a nan ma zai yi tahiya.
إلى قوله.
To zai karanta tahiyan nan da muka karanta a baya har ya zuwa faɗarsa subhanahu wa ta'ala, faɗarsa
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Har ya zuwa faɗarsa shine yin tahiyar wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. In an zo nan, to shikenan, tahiya ta farko ta ƙare.
ثم يقوم.
Sannan sai mutum sai ya miƙe bayan ya karanta wannan tahiyar.
فلا يكبر.
Amma ba zai kabbara ba.
حتى يستوي قائما.
Har sai ya daidaita a tsaye sannan zai yi kabbara ɗin. Ma'ana daga zama na farko sai ka miƙe tsaye sannan za ka yi kabbara.
هكذا يفعل الإمام.
Haka liman zai aikata.
والرجل وحده.
Da mutum shi shi kaɗai idan yana sallah.
وأما المأموم.
Amma mamu.
فبعد أن يكبر الإمام.
Bayan liman ya yi kabbara.
يقوم المأموم أيضا.
Shi ma mamu zai miƙe. A fahimci nan. A raka'a sallah mai raka'a huɗu, idan liman ya yi zaman tahiya na raka'a ta farko, to idan ya gama wannan tahiyar ba zai miƙe zuwa raka'a ta uku ba?
نعم.
To sai ya miƙe tsaye cak sannan zai ce Allahu akbar. To sai ya ce Allahu akbar sannan kai ma mu za ka miƙe ka ce Allahu akbar. Amma mafi yawa ba haka ake ba. Da liman ya yunƙura zai miƙe, shi ma mamu zai yunƙura zai miƙe. Wani ma tare suke faɗar kabbara tare da liman. Wani ma ƙila ya riga liman ɗin har sai ya faɗa sannan ya ji limamin ya faɗa. To ita wannan kabbarar ta biyu, kamar a misalinta a sifarta, kamar sifar kabbarar harama ce. Duk da dai idan mamu ya riga liman yin ta, wannan bai bata masa sallah ba. Kamar kabbara harama, duk mamun da ya riga liman yin kabbara harama sallar shi ta ɓaci, ko mamun da ya riga liman sallama sallar shi ta ɓaci. Amma ita wannan abin da ake so a tsarin sallah, inda za a gane sallarka a karance ka iya ta ba a gani kai ana yi ba. To idan liman ya tashi daga zama na farko ya miƙe, sai ya miƙe ya yi kabbara sannan za ka miƙe. Ba za ka riga shi ba, ba za ku tafi tare ba. Shine a nan ya ce wa ammal mamumu fa ba da an yukabbira al-imamu, bayan liman ya yi kabbara sai ce ya qumul mamumu aidan, shi ma mamu zai miƙe.
فإذا استوى قائما.
Idan shi mamun ya daidaita shi ma a tsaye, sai ya kabbara.
كبر. ويفعل في بقية الصلاة.
Zai aikata a sauran sallar.
من صفة الركوع.
Daga sifar ruku'u.
والسجود.
Da sujada.
والجلوس.
Da zama.
نحو ما تقدم ذكره في الصبح.
Misalin abin da ambatansa ya gabata a sallar asuba, yadda muka kwatanta ɗin nan a sallar asuba, to nan ma haka zai.
ويتنفل بعدها.
Zai yi nafila bayan sallar azahar. Idan mutum ya yi azahar, to an so ya yi nafila, mustahabbi ne ya yi nafila.
ويستحب له أن يتنفل بأربع ركعات.
An so gare shi idan zai yi nafilar nan ya yi ta da raka'o'i guda huɗu.
يسلم من كل ركعتين.
Zai yi sallama daga kowace raka'a guda biyu. Bayan azahar kai sallah nafila raka'a huɗu, amma duk raka'a biyu kai sallama.
ويستحب له مثل ذلك.
Qabla salatul asr, kuma an so ya ƙara yin irin wannan nafila ɗin raka'a huɗu, kowace raka'a biyu yayi sallama kafin sallar la'asar. Kaga kenan tsakanin azahar da la'asar yayi nafila raka'a takwas kenan, domin bayan azahar yayi raka'a huɗu sallama biyu, kafin la'asar raka'a huɗu sallama biyu.
ويفعل في العصر كما وصفنا في الظهر.
Zai aikata a sallar la'asar kamar yadda muka sufanta a sallar azahar.
سواء.
Zai yi ta daidai da daidai yadda ya la'asar haka zai yi sallar azahar, illa
أنه يقرأ في الركعتين الأوليين.
Sai dai a sallar la'asar zai yi karatu a raka'o'in nan biyu na farko.
مع أم القرآن.
Tare da Fatiha.
بالقصار من السور.
Da gajeru daga surori. Kun ga a azahar zai tsawaita, a la'asar su kuma zai yi daga gajeru.
مثل والضحى.
Kamar ya karanta sura wadduha.
وإنا أنزلناه.
Da inna anzalnahu.
ونحوهما.
Da makamanciyarsu, waɗannan su zai karanta. To yanzu wannan wadduha din da inna anzalnahu ma kamar su ne mafi tsayin wajen waɗansu, domin al'adar mutane a yanzu, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ya faɗa a Ruhul Adab, ya ce ya yi shi ne littafin ɗan kaɗan, saboda yadda mutane yanzu a zamanin nan suke ‘yan kaɗan, ma'ana suke da sauri, komi so suke a yi ɗan kaɗan a wuce. Shi yasa ya ce ya taƙaita shi mislu ahalil ani, kamar yadda mutanen yanzu suke, to shi yasa aka yi shi. Yanzu mutane ko rubutu zaka in kai musu mai tsawo ba sa karantawa, komi an fi son a yi shi cip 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 cip, ɗan kaɗan kaɗan. Na'am.
وأما المغرب.
Amma fa tsawaita karatu a sallah ya danganta da mutane. Akwai wanda in an yi sallah ma yana nan zaune. To in haka ne, to a tsawaita karatu a cikin sallar wannan babu laifi. Amma wanda yake ƙarƙashin uzuri, akwai alƙawari yana jiransa, akwai wani abu zai je ya gabatar, to wannan sai a gari dan ya sauri ya je inda zai gabatar da aikinsa.
وأما المغرب.
Amma sallan magariba.
فيجهر بالقراءة.
Zai bayyanar da karatu.
في الركعتين الأوليين منها.
A rakawo'i guda biyu daga gare ta, ita magariba. Saɓanin azahar da la'asar, su a asirce ake yi, magariba kuma zai bayyanar da karatu a raka'o'in farko.
ويقرأ في كل ركعة منهما بأم القرآن.
Zai karanta Fatiha a kowace raka'a daga cikinsu.
بأم القرآن.
Shine.
أنا وسورة من السور القصار.
Kuma zai karanta bayan Fatihan, zai karanta sura daga surori waɗanda suke gajajjeru.
وفي الثالثة بأم القرآن فقط.
Fakat a raka'a ta uku ita kuma Fatiha kawai ake karantawa. Sallan magariba za a karanta Fatiha da sura a raka'a farko a bayyane. A raka'a ta biyu Fatiha da sura a bayyane. A raka'a ta uku Fatiha kawai ba sura a asirce. Ita kuma haka ake yin ta.
ويتشهد.
Sai ya tahiya.
ويسلم.
Ya sallama.
ويستحب أن يتنفل بعدها.
A lura a tsakanin bayan sallar la'asar, bayan la'asar ba nafila. Daga la'asar har zuwa magariba ba nafila. Amma da ya faɗi magariba kuma sai ya ce to a nan shi ma an so an ya tanaffala, ya yi nafila ba da ha bayan magariba ɗin da raka'a ta da raka'a guda biyu.
وما زاد فهو خير.
Abin da ya daɗu wannan alheri ne. Ma'ana idan ka tsaya a raka'a biyun ka ba da musahabi, amma idan ka ƙara akan raka'a biyun to wannan abin da yake shine alheri.
وإن تنفل بست ركعات.
Fa hasanun, idan yayi nafila da raka'a shida wannan yayi kyau.
والتنفل بين المغرب والعشاء.
Muraggabun fi, kun ga yin nafila tsakanin magariba da isha wannan an kwadaitar da lada a cikin sa. Tsakanin magariba da isha wani lokaci ne muhimmi, yin aikin ibada nafila a wannan tsakanin to akwai lada a cikin sa. To in an ce nafila yin ta tsakanin magariba da isha an kwadaitar da lada a cikin sa, to duk wani aikin alheri na nafila tsakanin magariba da isha an kwadaitar da lada a cikinsa. Wannan bai takaita da yin sallah kawai ba, domin aikin nafila dukkan su dukkan shi sunan su ɗaya. Kaga tsakanin magariba da isha ka zauna ka karanta Qur'ani, an kwadaitar da samun lada a cikinsa. Tsakanin magariba da isha ka koyar da ilimi, an kwadaitar da samun lada a cikinsa. Tsakanin magariba da isha ka tashi kai ta salloli, an kwadaitar da samun lada a cikinsa. Mai son ya samu lada wanda aka kwadaitar to ya aiwaita aikin alheri tsakanin magariba da isha.
وأما غير ذلك من شأنها.
Amma wani haka daga sha'aninta.
فكما تقدم ذكره في غيرها.
To kamar yanda ambatansa ya gabata a cikin sallar da ba ita ba, ma'ana duk abin da aka faɗa a cikin salloli na yanda ake tsayuwa da yanda ake ruku'u da yanda ake sujada da yanda ake tasowa bayan zama na farko, to da yanda ake taso da yanda ake karanta tahiyya ta farko da yanda ake karanta tahiyya ta biyu, da zaman tahiyya na farko da zaman tahiyya na biyu da dadewa a sujada da tasbihi da ake yi, duk yanda aka faɗa maka a sallolin nan to ita ma magariba haka ake.
Wa amma al-isha'u al-akhiratu.
Amma sallar isha wadda ita ce sallar isha ta ƙarshe, wadda ita ce sallah ta ƙarshe.
Wa hiya al-atamatu.
Kuma ita ɗin nan ita ce ake kira da atamatu.
Wasmu al-isha'i.
Akassu biha, amma sunan isha shine wanda yake mafi keɓantuwa da ita. Kaga sallar isha ma'ana tana da suna guda biyu, ana ce mata salatul atamati, ana cewa sallar tatsa. Wasu suka ce ana faɗa mata salatul isha. To salatul isha shine sunan da yafi keɓanta da ita.
Wa aula.
Kuma shine mafi cancanta.
Fa yajharu fil ulayayn bi ummil qur'ani.
Ita kuma yadda ake sallar isha, zai bayyanar da karatu a rakawo'in farko bi ummil qur'ani, zai karanta Fatiha, ita ce Ummul qur'ani.
Wa suratin.
Kuma zai karanta sura.
Fi kulli raka'atin.
A kowace raka'a. Ita sallar isha a kowace raka'a bayan Fatiha za a karanta sura.
Wa qira'atuha atwalu qalilan min
Min qira'atil asri, karatun da za a yi a sallar isha shine mafi tsayi kaɗan daga karatu a sallar la'asar. Kaga dai sallar da aka fi tsawaita karatu asuba da azahar, sai aka ce ita azahar za ka iya yin karatu daidai na asuba ko wanda ya ɗan gaza kaɗan. Ita kuma sallar la'asar za ka yi karatu da surori waɗanda suke gajajjeru a sallar la'asar kenan da sallar magariba. To amma sai ya ce ma ita sallar isha karatunta zai zama shine wanda ya zama wato ya ɗan fi tsayi kaɗan akan karatun sallar la'asar, amma bai kai tsayin karatun sallar azahar ba. Kenan kamar yadda mai ahlari da yake cewa wata wasu hafil isha, yin karatu tsaka-tsaki, shi ba mai tsawo ba, shi ba gajere ba a sallar isha.
Wa fil akhiratayn bi ummil qur'ani.
A rakawo'i biyu na ƙarshe kuma zai karanta Fatiha ne kawai.
Fi kulli raka'atin.
A kowace raka'a.
Sirran.
Shi kuma a asirce ake yi.
Thumma yaf'alu fi sa'iriha.
Kama taqaddama min alwasafi, shi ma sauran raka'o'in sallar zai aikata kamar yadda ya gabata na sifa, kamar yadda aka faɗa a baya, shi ma haka za a yi.
Wa yukrahu an-nawmu qablaha.
Sannan an karhanta yin bacci kafin isha, makaruhi ne mutum yayi bacci kafin sallar isha'i. An karhanta shi ne kuwa saboda baccin nan zai iya jan mutum ya zama bai sallar isha ba har ya zama na ya wuce lokacinta.
Wal hadithu ba'daha.
Kuma makaruhi ne yin hira bayan sallar isha, a samu majalisa a zauna a ta hira, wannan makaruhi ne ligairi daruratin, in ba da larura ba. Larurar da za ta halatta hira bayan isha shine kaman yin sulhu tsakanin waɗansu, ko wata ganawa da za a zauna don tattauna matsalolin da suke da alaƙa da al'umma, ko wasu abubuwa sun taso wa al'umma ana neman ya za a yi a warware, to wannan sai a yi. Amma in ba wannan ba, bayan isha'i to makaruhi ne yin hira, a fito a zauna a kafa majalisa bayan isha, wannan makaruhi ne.
Wal qira'atu allati yusirru biha fi salati.
Duk karatun da aka ce a sarranta da shi a cikin sallah, ga baki ɗayansu,
Kulluha hiya bi tahrikil lisani.
To wannan karatun ana yin shi ne da motsa harshe.
Bitakallumi bil qur'ani.
Da yin magana da alƙur'ani. Ma'ana kun ga ba a sallar azhar da al'asar an ce ai karatu a asirce ba? To ba wai zuwa za ka yi kai haka ce Allahu akbar kai shiru ka dinga halarto karatun a zuciyarka ba. A'a, abin da ake so bakinka ya dinga motsawa alamun yana karatu. Har da za ka rinka karanta suratul sharhi masalan, idan wani yana kusa da kai ya rinka jin motsin sun in ka zo, wannan babu laifi dan an ji irin wannan motsin, wannan sinun ɗin. A nan sahabbai suke cewa idan manzala sallallahu alaihi wasallama yana sallar da ake bayyana ɓoye karatu, suna ganin motsin gemunsa, sajensa, yanda yake motsawa, ma'ana ya nuna bakin shi yana motsawa sanda yake karatu. Da wannan aka ƙara mana hujja a sallah cewa mai sallah gaban shi zai kalla ko da a hadisin nan da yake cewa da abba saraka mawdi'a sujudika, in ka tashi tsayawa za ka yi ka kalli inda kake sujada. Idan mutum a sallah zai kalli inda yake sujada, to za a samu sunkuyawa.
Ko? Kanshi zai yi ƙasa. Kuma gashi an ce mutum kar kanshi ya yi ƙasa. To ya za a yi kanshi bai yi ƙasa ba kenan? Shine ya zama wato ya kalli gabansa. Shine fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. To yanzu sahabbai da ƙasa suke kallo, za su hangi sajen manzo Allah yana motsi sanda yake karatu. Ashe shi suke kallo kenan, shi yasa suke hangen sajen shi yana motsi a sanda yake yin karatu. To saboda haka in an ce asartawa a sallah, ba wai zuwa za ka yi kayi dukum. A'a, karatu za ka yi bakinka ya motsa, sai dai karatun kar ka yi aji. Na'am.
Wa amma al-jahru.
Amma bayyanawa.
Fa an yusma'a nafsahu.
Wa man yalihi, shi ma a bayyanar da karatun ka ji da kanka da wanda yake kusa da kai.
In ka
Ma'ana kai ka ji, kuma wanda yake kusa da kai shi ma ya ji, in kana wahdahu, in shi kadai ne. To anan idan ka zo masallaci an yi sallar magariba ko an yi sallar isha, sai aka tsere ma raka'o'i biyu baka samu ba. Bayan liman yayi sallama ai zaka tashi karama ko? To ba fata aka yanzu da yawa in ka je masallaci za ka ga idan an tashi za a ramo, kowa sai ya kura bakin shi. Wannan yana ramowa ya kura bakin shi, wannan ya kura baki, wa ya saka? Ai kai daidai yanda kai kana jin abin da kake karanta. Ba wai za ka rama sallah kawai ka zo ra ta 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 kai ta yi irin yanda liman ya daɗe ya buɗe bakin shi yana yi, kai ma in an wuce kaka ce haka za ka wa ka yi abun ka yanda kai kana jin abin da kake karantawa, kuma wanda yake kusa da kai zai gane karatu kake a bayyane. Ka ɗaga baki yanda domin da yawa idan wani yana rama sallah yana bayyanar da karatu, yana ruɗa wanda yake kusa da shi. In an ci sa'a himma su gaba ɗaya ta haɗu a sura ɗaya, shi ya tashi zai karanto suratul sharhi, shi ma suratul sharhi zai, sai ya fara, sai ya fara, to sai ya haɗe ta ko? To abin da ake so kenan, ka ji da kanka da wanda yake kusa da kai ya gane cewa karatu kake bayyanawa, ba bayyanawa za ka yi kuma kai ta ɗaga baki ba.
Wal mar'atu duna ar-rajuli fil jahri.
Mace idan za ta bayyanar da karatu, to ita ba kamar mace ba kamar namiji take ba a bayyanawa.
Wa hiya fi hay'ati salati mithluhu.
A sifar yanda ake sallah, ita mace misalin namiji ce. Yanda namiji zai sallah haka mace za ta yi sallah. Ghaira
annaha tandammu.
To anan akwai wani abu da yake yawo kwanan nan na wani malami yana cewa yadda mace za ta yi sallah, namiji zai sallah, haka mace za ta yi sallah. Yadda namiji zai buɗe baki yayi karatu, haka mace za ta buɗe baki ta yi karatu. Na'am, haka ne. Amma mu a nan ƙasar Malikawa ne, kuma a mazhaban Maliku mutlaqan mace za ta asirta karatu ne, ba za ta bayyana shi ba mutlaqan, saboda abin da ya dogara da shi na hujja Maliku. A mazhabin Imamu Shafi'i mace za ta iya bayyanar da karatu idan a inda take yin karatun sallar mata ne ‘yan uwanta, kuma babu wani ajinabiyi a wajen, da sauran saɓani da aka yi. To abinda shine har kullum ake so jama'a al'umma su gane, wani abu ne a addini in an yi shi an yi salama. Abinda in an yi shi an yi salama shine abinda malamai suka ɗora mutane akan shi daidai fahimtar su da nassoshi na shari'a. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya wuce ya ji wata mace tana karanta Alƙur'ani, sai ya ji wannan karatun nata har yayi yabo akan wannan karatun da ta yi. Sai suka ce tunda manzon Allah ya ji ta tana karanta karatun Alƙur'ani, wannan ya nuna kenan karatun mace ba al'aura ba ne. To wannan matsaloli ne da malamai ne za su iya warwarewa. To abin nan da mai risala ya faɗa mana, wal mar'atu dunar rajuli fil jahri, a wurin bayyanawa, yanzu shi namiji ba cewa aka yi a sallah ya ji da kansa da wanda yake kusa da shi ba, to me dunan haka? Ya ji da kansa. To ita ma mace ta ji da kanta, amma kada wani wanda yake kusa da ita ya ji abin da take karanta. Shi kenan. Amma ka zo ka ce ta kwatsa, yanda namiji yake kwatsawa ita ma ta zo ta kwatsa shi kamar haka, a'a, ba haka ake yi.
Ma'ana namiji zai yi ya ji da kansa da wanda yake kusa da shi, ita kuma ta ji da kanta banda wanda yake kusa da ita. Sannan a sifar sallah kuma, yanda namiji yake sallah haka mace za ta yi sallah, sai dai ita mace ga sharaɗinta. Na'am.
غير أنها تنضم.
Sai dai cewa ita mace za ta haɗe jikinta ne.
ولا تفرج فخذيها.
Ma'anar za ta haɗe jikinta, wala ta furuju fakhizaiha, ba za ta buɗe cinyoyinta ba. Yanda namiji in ya zo zai sallah zai buɗe ƙafafuwansa, to ita mace za ta haɗe ƙafafuwanta ne.
ولا عضديها.
Kuma ba za ta buɗe ba za ta ware damatsanta ba, ya ta haɗe su a jikinta.
وتكون منضمة.
Kuma wata kunu, ita mace za ta kasance mundammatan, ma'ana wato mai haɗe jikinta wuri ɗaya.
منزوية في جلوسها.
Mai haɗewa dai waje ɗaya, munzawiyatan, mai haɗewa waje ɗaya, fi julusiha wa sujudiha, a zamanta da sujjadarta. Kaga shi namiji a sujjadarsa ai zai bubuɗa ko? To ita za ta haɗe jikinta wuri ɗaya, ya zama wuri ɗaya za ta haɗe jikinta gabaki ɗaya, ba za ta buɗa irin yanda namiji yake buɗawa. Domin idan aka ce mace ta buɗe jikinta irin yadda namiji yake buɗawa, akwai fitina. Saboda haka ta haɗe jikinta shine abin da yafi.
وأمرها كله.
Da lamarinta gaba ɗayansa.
ثم يصلي الشفع والوتر جهرا.
To yanzu ya gama mana maganar sallar isha'i, sai ce sun mai yusalli shaf'a wal witra, sannan mutum ya sallaci shafa'i da wutiri.
جهرا.
A bayyane. Shi wutiri sunna ce mai ƙarfi, domin wutiri a salloli gaba ɗaya wanda ya fi wutiri ƙarfi sallar farilla, ita kaɗai ta fi wutiri ƙarfi. Wutiri yana da ƙarfi duk a sunnoni, to wutiri shine mafi ƙarfi. To shine ce sallaci shafa'i da wutiri a bayyane.
وكذلك يستحب في نوافل الليل الإجهار.
Al-ijharu, wa kadhalika yusahabbu al-ijharu, haka nan an so bayyanar da karatu fi nawafilil layli, a nafilfilin dare. Sallah inda daddare za a yi ta, to musahabbi ne, an so a bayyanar da karatu. In sallar dare ce, musahabbi ne bayyanar da karatu, ba za a yi shi a asirce ba. Amma sallolin rana wannan shi kuma abin da aka so a ciki a ɓoye karatu a asirce. Sallar da ake bayyanar da karatu da rana, sai dai idan wannan sallar kamar sallar juma'a, wannan sai a bayyana, ko salloli na idi guda biyu da makamantansu.
وفي نوافل النهار الإسرار.
Al-israru, a nafilolin rana kuma abin da aka so a asirta.
وإن جهر في النهار في تنفله.
Fa zalika wasi'un, amma idan ya bayyanar da karatu a nafulfulinsa da rana, to wannan ma mayalwaci ne, ta sai a ce an karɓa, amma abin da aka so sai a ce ta yi, ba an karɓa ba, sai a ce ta yi. Domin shi galibin shi haddin malamin fiqihu ya ce ta yi, amma an karɓa ba yake shi ba. Ba za ka zo ka ce malam na yi sallah na yi kaza, ya ce a an karɓa, a'a, sai dai ce ta yi. Karɓa kuma wannan bai yi. Na'am.
وأقل الشفع ركعتان.
Mafi ƙarancin shafa'i raka'a biyu. Shi an ce shafa'i da wutiri, mafi ƙarancin sa raka'a biyu.
ويستحب ويستحب أن يقرأ في الأولى بأم القرآن.
Shi yasa Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa da ɗan ɗariƙarsa lallai ne kada ya wasa da shafa'i da wutiri, lallai ne kada ya yi wasa da shafa'i da wutiri. Na'am.
ويستحب أن يقرأ في الأولى بأم القرآن.
An so ya karanta Fatiha a raka'ar farko.
وسبح اسم ربك الأعلى.
Da sabbi isma rabbikal a'la.
وفي الثانية بأم القرآن.
A raka'a ta biyu kuma ya karanta Fatiha.
وقل يا أيها الكافرون.
Da qul ya ayyuhal kafiruna.
ويتشهد.
In yayi wannan raka'a biyun sai ya tahiya.
ويسلم.
Kuma ya sallama.
ثم يصلي الوتر ركعة.
To sannan sai ya tashi sai ya karanta raka, sai ya yi sallar wutiri raka'a ɗaya.
يقرأ فيها بأم القرآن.
Zai karanta Fatiha a cikin wutirin.
وقل هو الله أحد.
Da qul huwallahu ahadun. Wal mu'awwizataini, da falaki da nasi.
والمتعوذتين.
Zai karanta qul huwa da falaki da nasi.
وإن زاد من الأشفاع.
Idan ya daɗa daga shafa'in nan nashi, shafa'in ya daɗa shi maimakon shafa'i ya zama ɗaya, sai yi shi shafa'o'i, ya raka'a biyu yayi sallama, ya sake biyu yayi sallama, ya sake biyu yayi sallama, ko nawa yayi, ja'ala akira zalikal witira, ƙarshen ne wannan yayi wannan raka'a ɗayan ababen wutiri.
آخر ذلك الوتر.
Ma'ana shi mafi ƙarancin shafa'i raka'a, amma in ka wuce daga raka'a biyu kai huɗu, ko ka wuce huɗu kai shida, Ko ka wuce shida kai takwas, ko ka wuce takwas kai 10, to abin da dai ake so dai ta ƙarshen dai ya zama kayi wutiri, kayi raka'a ɗaya.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance 12 raka'atan, yana yin sallah raka'a 12 a dare.
يصلي من الليل ثم يوتر بواحدة.
Sannan yayi wutiri da raka'a ɗaya.
وقيل 10 ركعات.
Wasu ko malamai a wata ruwayar hadisi aka ce raka'a 10 yake yi, sun mai wutiri
ويوتر بواحدة.
Sannan yayi wutiri da raka'a ɗaya.
وأفضل الليل آخره في القيام.
Wa afdalul laili, mafificin dare, fil qiyami, a cikin tsaida shi, akiruhu, ƙarshen sa, ƙarshen dare shine mafifici.
فمن أخر تنفله
Duk wanda ya jinkirta nafilarsa da wuturinsa ya zuwa ƙarshen sa shi daren, To wannan shine mafifici, ka jinkirta nafilarka, ka jinkirta yin wuturin.
ووتره إلى آخره فذلك أفضل.
Kaga yayi wutiri, to sai ya farka da daddare kuma yana so ya yi ibada, ya za a yi? Sun mai sha, sannan in ya so, idan sai kaza fi akiri, in ya farka a ƙarshen daren,
تنفل ما شاء منها.
Ya nafilar abin da ya so daga ita na bulbuli abin da ya so.
مثنى مثنى.
Amma dai raka'a biyu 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 biyu, wala Ba zai sake wuturi ba.
يعيد الوتر.
Shikenan, shi wuturi ya riga ya yi shi. Shi wuturi ba a biyu, guda ɗaya ke yi. To kuma idan bayan ka yi wuturi ba a hana maka yin sallah ba, ka tashi ka yi sallah, illa iyaka raka'a biyu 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 kai sallama, wuturin ka ka riga ka gabatar da shi. Na'am.
ومن غلبته عيناه عن حزبه.
Duk wanda idanuwansa suka rinjaye shi bai karanta hizubinsa ba, ma'ana wanda ya saba yana tashi da daddare yana filfili ko yi waɗansu addu'o'i ko wani abu, to rannan sai idan shi ya rinjaye shi bai karanta wannan ba. Abin da ake cewa hizib, wato wani abu da mutum ya tsara wa kanshi mai ka'ida. To duk abin da ka tsara wa kanka na ka'ida na nafilfili kana yi da daddare, rannan sai idan ka yi rinjaye ka ba kai ba, ya za a yi?
فله أن يصليه ما
Ma bainahu wa baina dulu'il fajr, to ya samu ya sallace shi abin da ke tsakanin sa, ma'ana daga sanda ya farka din, wa baina dulu'il fajr, da tsakanin hudowan alfijir, a wannan tsakanin to sai yayi.
وأول الإسفار.
Wa awwalil isfari, da kuma farkon faifayewar gari, ma'ana mutum ne ya saba yana tashi ƙarfe 4 yayi sallah raka'a 10, to sai ya farka, lokacin da ya farka din bai sallar asuba ba, kuma ga raka'o'i 10 zai yi. Amma idan ya ce zai wannan raka'o'in guda 10 sannan ya yi raka'atul fajiri, gari zai yi fai, ya zama ana ganin kana gane wancan wane ne, waccan wance ce. To in dai har hakan zai yi, to ya tashi ya raka'a 10nsa, ya yi raka'atul fajirinsa, ya yi sallar asuba. An gane? Ya yi su, shine abin da yake nufi.
ثم يوتر.
Sannan bayan ya gama su kuma sai ya yi wutiri, wa yusalli subha, ya yi asubarsa.
ولا يقضي الوتر من ذكره
Ba da an sallar subha. Duk wanda wala ya qadil wutira man zakara ba da an sallar subha, ba zai rama wutiri ba wanda ya tuna shi wutirin ba dan yayi sallar asuba. Duk wanda bai yi wutiri ba kuma bai tuna cewar bai wutiri ba sai bayan da yayi sallar asuba.
ومن دخل المسجد على
Wato bai wutiri ba, to wannan ba zai rama shi ba sai bayan sallar asuba. Wala ya qadil wutira man zakarahu ba'da an sallar asuba, bayan yayi sallar asuba, bayan yayi sallar asuba, to ba zai rama shi ba. Wanda ya tuna wutiri bai ba bayan yayi sallar asuba, an ji? To ba zai rama shi ba. Na'am.
ومن دخل المسجد على وضوء.
Duk wanda ya shiga masallaci yana da alwala,
فلا يجلس حتى يصلي ركعتين.
To kar ya zauna sai ya sallaci raka'a biyu. Duk wanda ya shigo masallaci yana da alwala, to kar ya zauna sai ya yi sallar da ake cewa tahiyatul masjidi. Amma banda ladanin masallaci da limamin masallaci da hadimin masallaci. Yanzu hadimin masallaci ya fita ya share nan, ya wuta ya share waje, kuma zai sake dawowa ya aje tsintsiya sai ya yi sallah raka'a biyu? Ko ku a'a, ya gama sharewa ya zo ya aje tsintsiyar ya fita waje ya kamo ruwa ya sake dawowa sai ya sake raka'a biyu?
Sai zama da wahala. Ko ku a'a, wani mutum ne yanzu ya zo masallaci yana gyara, ya shigo yana gyara lasifikan masallaci ko yaron masallaci, ya mutu ya ɗauko bulaya, in ya dawo sai ya sake yin sallah raka'a biyu? A'a, wanda ya shigo masallaci zai jira sallah, to in ya shigo kar ya zauna sai ya raka'a. Wanda ya shigo masallaci zai saurari karatu, dan yana da alwala ya tashi sallah raka'a. Wannan shine abin da ake nema. Na'am.
In kana waqtun yajuzu fihi ruku'u.
Sharadin in lokacin lokaci ne da ya halatta a yi sallah a cikinsa, shine ruku'u.
Na'am. Wa man dakala al-masjida.
Duk wanda ya shiga masallaci.
Wa lam yarka' al-fajr.
Alhali shi bai yi rakatul fajri ba.
Ajza'ahu lizalika
rakatul fajri. To in ya shigo masallaci, idan mutum ya a gidansa bai rakatul fajri ba, sai ya taho masallaci kuma liman ya tada sallah, ko ku a'a, kafin liman ya tada sallah ya taho daga gida ya shigo masallaci, ai kaga zai yi wato rakatar fajiri kuma zai yi tahiyatul masjidi. To kuma daidai wannan lokacin alfijir ya huɗu, shi kuma alfijir in ya zo babu wata sallah da za a yi sai rakatar fajiri. To idan yayi wannan raka'atul fajarin ta isar masa tahiyatul masjidi kuma ta isar masa raka'atul fajiri. Na'am.
Wa in raka'a al-fajr fi baitihi.
In kutun a gidansa yayi raka'atul fajiri.
Thumma atal masjida.
Sannan ya zo masallaci.
Faktilifa fihi.
To wannan an yi saɓani a cikin sa.
Faqila.
Wasu malamai suka ce yarkau, a gida ba yayi raka'atul fajiri ba, kuma an ce ba za a yi raka'a, babu wata sallah bayan raka'atul fajiri. To kuma yanzu gashi ya so masallaci, to wasu malamai sun ce a'a, yayi tahiyatul masjidi.
Wakila la yarkau.
Wasu ka ce ba zai ba, wasu ka ce ba zai ba. Ita to inda za ka yi maganin saɓanin, idan ka taho daga gida ka yi raka'atul fajiri, sai ka zo masallaci za ka yi tahiyatul masjidi, wasu sun ce ka yi, wasu sun ce ba za ka yi ba. To ya za ka yi a wa'innan abubuwan guda biyu? Duk wanda ka zaɓa ya yi, ka yi ko kar ka yi. To ka yin shi kenan, domin in ka yin ba ka yi laifi ba, shi ne mafifici. Na.
Wala salata nafilatan
ba'da al-fajr illa raka'atul fajr. Ba a yin wata sallar nafila bayan hudowan alfijir sai raka'atul fajr.
Ila tulu'i shamsi.
Tun daga wannan lokacin har ya zuwa hudowar rana. Alhamdulillah. Za mu tsaya a nan karatunmu na fikihu da muke a irin wannan rana. To daga yau mun tsaya haka saboda matsowar Ramadana, kamar yadda yake bisa al'adarmu a wannan masallaci muna yin tafsiri. Insha Allah.